Wannan dai halin da bikin na yake wanda gidan talabijin na tarayya da ke nan Sokoto NTA ya shirya a nan birnin Sokoto, wanda shine karo na farko da gidan talabijin na tarayya da ke nan Sokoto ya shirya irinsa da ke da manufar karrama wasu fitaccen mutane na irin gudunmuwar da suka ba al'umma da kuma gidan talabijin na tarayya na NTA da ke nan Sokoto. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto, wanda mataimakinsa Idris Muhammad Gobir ya wakilta, shi ma gwamnan na ɗaya daga cikin wanda aka karrama na irin ƙoƙarin da yi na ayyukan da ya na ci gaba a cikin kwanaki 100 na farko a zamansa gwamnan jihar Sokoto, waɗanda suka jibanci ayyukan da kan ciyar da jihar Sokoto gaba, wanda ya aiwatar a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Mataimakin na gwamnan jihar Sokoto ya yaba ma gidan talabijin na jihar Sokoto, shugabannin da kuma ma'aikata na gidan talabijin na irin ƙoƙarin da suka yi na ba da irin wannan kyauta ta girmamawa ga mulkin na gwamna Ahmad Aliyu, wanda ke da zumar samar da roman demokradiyya ga al'ummar jihar nan. A yanda ya bayyana karramawar ba karramawar gwamnan ba ne kaɗai, amma ga dukkan al'ummar jihar nan. A yanda kuma ya jajanta ma gidan talabijin na tarayya da ke nan Sokoto na wutar da ta kama a gidan talabijin ɗin 'yan kwanakin da su gabata, wanda ya sanadiyar wuta ta laƙume wasu daga cikin ababen da ke cikin ofis ɗin da ke ma'aikatar, tare da bada tabbacin gwamnatin jihar Sokoto ta taimaka ma gidan talabijin na tarayya da ke nan Sokoto, wato NTA. A jerin kuma waɗanda aka karrama a wannan lokacin da tsohon babban darakta ma'aikatar sadarwa ta National Broadcasting Commission a turanci, kuma jagora a jam'iyyar APC a nan Sokoto, Dr. Nasir Ɗanladi Bako, da tsohon babban darakta na shirye-shirye na gidan talabijin na NTA a matakin tarayya, wato Malam Bello Sule, haɗi da tsohon shugaban gidan talabijin na tarayya da ke nan Sokoto, wato Bello Abubakar, da cikin jerin fitaccen 'yan jarida waɗanda aka karrama a wannan lokacin na irin gudunmuwar da suka taimaka wajen ciyar da aikin jarida gaba a faɗin ƙasar nan. Haka zalika kuma an karrama wasu daga cikin abokanan gidan talabijin na tarayya da ke nan Sokoto, wato NTA, na irin cancanta su na irin gudunmuwar da suke bara wajen ciyar da al'amuran na gidan talabijin a nan Sokoto, wanda suka hada da tsahi da sabbin ma'aikatan na gidan talabijin da suka fito daga jihar Sokoto, Kebbi da Zamfara, na irin ƙoƙarin da suke wajen ciyar da aikin na talabijin na gwamnatin tarayya a wayannan jihohin guda uku.
Babu shakka na yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan karramawa da aka yi mani. Cikin tarin abokan aiki aka zaɓo ni aka karrama ni, kuma na ɗauki wannan a matsayin wani abu da zai ƙara mana azama wajen gudanar da ayyukana.
Muna godiya da wannan karamci, kuma muna roƙon Allah ya ƙara maimaita mana. Na gode.
Daga Sokoto, Lawali Salo Sahabir ne, labaran NTA.